الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، يومنا 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, daidai da miladiya Annabi Isa, yau muna 4 ga watan April shekara 2024. Kamar yadda muka saba, yau ma cikin taimakon Allah, Allah ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu a wannan jami'i mai albarka wanda muke karatu na tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya wadda wani bawan Allah ya aiko sakamakon bayani da muka yi jiya dangane da adalci a tsakanin mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan wa ma malakat aymanukum. Allah ya ce ku auri wayanda suka yi muku daga cikin mata, ko ka auri biyu ko uku ko huɗu, amma idan ba za ka iya adalci ba, ka tsaya guda ɗaya. To wannan adalcin shine yake neman ƙarin bayani akan yaya adalcin yake. Sakamakon jiya mun yi magana akan duk wanda yake karkata akan wata matar ya bar wata, to Annabi ya faɗa ranar alƙiyama zai tashi da kaman paralyze ko shan inna, wa shaqquhu ma'il, ma'ana yana tafiya a karkace. Kaga ba wanda zai so a ci ranar alƙiyama an gan shi yana tafiya a karkace, da an gan shi an san abin da yake aikatawa. To shi yake neman ƙarin bayani, menene adalcin, ya za a yi adalci? To adalcin nan kusan malamai sun faɗa abubuwa guda biyar wanda a kansu ne ake yin adalci a tsakanin mata. To da akwai wanda suke ganin komai kayo waccan sai kayo wannan. To akwai abubuwan da ba lallai ba ne dole sai ka yi. So ita shari'a kullum tana duba maslaha da kuma zaman lafiya da kuma abin da zai zama ba a cuci kowa ba. Da abu na farko abin da ake so adalci shine kai adalci wajen ciyarwa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Idan kana da yalwa, ka ciyar da su cikin arzikinka a cikin yalwa, ka ba su abu mai kyau su ci su sha, ka sai musu abin da za su ci na marmari. Duk in kana da yalwa ka yi wannan. A ci nama, a ci kwai, a ci indomi, komai. Zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda kuma ba shi da yalwar da zai iya yin wannan, to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wataƙila abin da kake da hali, da safe za a ci ɗumame, da rana a ci abin da ya samu, da dare a ci abin da ya samu. Shi Allah ya baka, ka ciyar da wannan. Ita ciyarwa ba tana nufin abin da matar take so ta zaɓa shi za ka ciyar dole ko kana so ko baka so ba. A abin da Allah ya ce shine zu sa'atin min sa'atihi. To a nan abin da ake so kai adalci, abin da ka ba wannan ita ma ka ba wannan. Kada ka ba wannan abinci, wannan kuma ka ce ta ciyar da kanta. An kai haka ba kai adalci ba. Sannan abin da ya kamata a gane shine wai dan ka ba wannan kwano ɗaya ta dafa, misali in a ce gidansu daban-daban ne, ita kuma waccan ka ba ta rabin kwano ta dafa, to ya danganta da yaya nauyinta. Ƙila wannan ‘ya'ya uku gare ta, wannan kuma ɗa ɗaya. To dan ka ba wannan kwano ɗaya, ba za a ce dole wannan ma sai ka ba ta kwano ɗaya ba. A za ka ba ta ne gwargwadon buƙatarta. Ko kuma a wannan tana ci da yawa, wannan ba ta ci kaɗan, wannan ba ta ci da yawa.
Saboda kowace ka bata abin da zai ishe ta. Idan wannan plate ɗaya ne yake isarta, to sai ka bata. Wannan kuma plate biyu ne ko uku yake isarta, sai ita ma sai ka bata plate uku. Adalci ba ce dole abin da ka ba daidai da daidai sai ka ba wannan ba. Wannan shine abu na farko da ake son adalci wajen ciyarwa. Abu na biyu, manzo Allah sallama ya ce wa taksuha izakta saita. Idan ka tufatar da kanka, ita ma ka yi mata tufafi. Don haka ashe haƙƙin tufatarwa shi ma wajibi ne akan namiji ya adalci tsakanin matan shi. Abinda ka ba wannan na tufafi, ita ma wannan ka sai mata ka bata. Kada ka ba wannan, waccan kuma ka ce ta ci ta yi wa kanta tufafi. Ko da kuwa wannan tana aiki, wannan ba ta yi. Dole ne abin da kai wannan, ita ma wannan ka yi mata. Sai dai idan ita ce a bisa adalcinta ta ga cewa tana da hali fiye da na waccan, sai ka siyo guda biyu, sai ta ce a'a, na bar maka wannan ka ƙara mata tunda ni ina da shi. Wannan ganin damanta ne, amma dai in ka ba wannan tufafi, ita wannan sai ka yi mata. In baka yi haka ba, baka yi adalci ba. Sai abu na uku, askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Allah ya ce ku ajiye su a duk inda kuka samu dama gwargwadon ikonku. Naka daga cikin adalci shine ka sama mata gurin zama. Idan wannan ka bata gurin zama, ita ma wannan dole ka bata gurin zama. Amma gurin zama kuma ba zai yiwu a ce dole shi kuma adalci in ka ba wannan ɗaki biyu, wannan ma sai ka bata ɗaki biyu ba. A'a, kowace ya danganta da buƙatarta. Wataƙila wannan ɗaki ɗaya ya wadace ta, ita kuma waccan wataƙila tana da 'ya'yan da ɗaki biyu ne zai ishe ta. To haka a nan ba a ce dole abin da kai wannan sai kai wannan ba, sai dai idan kana da hali kai wannan ɗaki biyu, kai wannan ɗaki biyu, to haka aka fi so. Amma dai ba dole ba ne. Ita shari'a tana duba maslaha ne. Wannan shine abu na uku da ya zama wajibi shi ma mutum ya adalci akan abin da ya shafi mata. Sai abu na huɗu, sai wajen rabon kwana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walan tastadiu an ta'dilu bayna nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayl fatadharuha kal mu'allaqa. Rabon kwana wajibi ne. Inda zaka kwana biyu a gurin wannan, ita ma wajibi ne ka kwana biyu a gurin waccan. Amma me za ka yi a ɗakin in ka shiga, wannan kuma ya danganta da wato damar da Allah ya baka. Ba zai ce idan ka kwanta da wannan a ran kwananta ba, ita ma waccan dole sai ka kwanta da ita. A ka dai kwana shine wajibi. Amma me za ka yi a cikin ɗakin wani ɗakin waccan, wannan kuma wani abu ne ya danganta da nishaɗin da kake da shi. Amma dai ka sani Allah ya ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Yanda kake da buƙata, kake son ka biya buƙatar ka, ita ma tana da wannan buƙatar. Kada ka ce dan an ce ba dole ba ne abin da kai a nan sai kai a wannan waccan kuma ka ƙyale ta baka kula ta, wannan kuma kullum in ka je ka ringa kula ta, wannan shi ma ka aikata haramun. Domin akwai wanda da yawa baya tashi zazzaɓi ko ciwon kai ko zafi sai ran da yake kwanan waccan. Kaga wannan wato rashin adalci ne. Amma dai kwanan, rabon kwanan wannan wajibi ne. Kada ka ce za ka kwana wannan biyar, waccan kwana ɗaya, ko kuma wannan ka kwana biyu a gurinta, wannan kuma ka ƙi zuwa. Wannan shi ma abu ne wanda ya zama dole sai ka yi adalci. Sai abu na biyar shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, kai mu'amala da su da kyautatawa. Yanda za ka zauna da wannan ka hira da ita, ita ma wannan dole ka zauna ka hira da ita. Yanda za ka kula 'ya'yan wannan, ita ma dole ka kula 'ya'yan waccan. Yanda za ka zauna da su ka shawara da wannan, ita ma ka shawara da wannan. Wani ya taɓa ban labarin cewa matan shi guda biyu, sai ɗaya ta kawo ƙorafi. In yana ɗakin waccan yana yin dariya, ita ɗakin ta baya yin dariya. Sai ce to abin da za a yi, sai ka ba waccan shawara in ta je dariya ta ringa ƙirgawa. Kaga in ka yi dariya biyar a nan, inda ta lissafa nan ma ko sai ka yi mata guda biyar. To wannan shi ma ba daga cikin adalci yake ba, na dai ba da misali ne kawai. Wata matar ta iya ba da labari, wata kuma kissa ce. Na akwai matar da na sani da haka ta kori ‘yar uwarta. Shi mijinsu mutum ne wanda yake aikin ƙarfi, saka in ya dawo gida ya gaji, tara ya yi bacci. Saboda haka ita kuma ɗayar saboda makirci, idan ta shiga ɗaki yana baccin shi, sai ta fito falo ta dariya ita kaɗai, har da tafawa. Ita kuma wannan tana jin wannan abin tana baƙin ciki. In kwananta ya dawo kawai sai kama bacci.
Ta ce mishi, wai me yasa kake haka? Ce shi ba haka ba. Aka yi ta rigima, la a ƙarshe zai taɓa gidan. Kaga makirci ne. To akwai mata masu irin wannan, shi yasa mata dole sai su ringa wato hattara. To wannan dai abubuwa guda biyar a taƙaice su ne abin da aka ce a yi adalci tsakaninsu a cikinsu. Amma duk abin da ba wannan guda biyar ɗin ba, to ba dole ba ne sai ka yi adalci, ya danganta da kyautatawa da mata take maka. Misali, yanzu ran kwanan wannan ka je ka siyo tsire ko ka je ka siyo kaza kun ci. To ba dole ba ne ran kwanan waccan ita sai ka sai mata wannan kaza. Ina fata ana ganewa. Wasu za ga kamar cewa dole sai an siya ko? A shi adalci iya wannan guda biyar ɗin su ne shari'a ta ce dole sai ka yi adalci. Amma akwai matar da in ka zauna da ita tana kyautata maka, tana tausaya maka, tana maka gaskiya, tana maka riƙon amana, tana kula da iyayenka, tana girmama ƴan uwanka, tana kaza, tana kaza irin wannan. Ita kuma waccan ba ta yi. Kaga dole kai ma a wasu abubuwan ka fifita ta akan wannan. Kai an ce hatta wata kyauta ya halatta idan wannan mata tana kyautata maka, tana jin maganarka, ba ta son ɓacin ranka, tana bin ka sau da ƙafa, waccan ko ba ta yi, to ya halatta ka siyo wani abu na kyauta kai mata, amma da sharaɗi a sirrance. Ka ɗauko wani abu ka ce ga wannan, saboda ka ƙarfafe ta akan wannan, waccan kuma ka ƙyale ta. Ina fata ana ganewa. Saboda haka adalci abubuwan nan guda biyar su ne ya zama wajibi kai adalci, amma sauran abubuwa na ihsani wannan sunan shi kyautatawa. Sannan baya daga cikin adalci, misali kana da mata guda biyu, wannan tana zuwa aiki, wannan ba ta zuwa. Sai wannan ta ce tana son misali ka samo mata ɗan acaɓa da zai ringa kai ta gurin aiki kullum ya dawo da ita. Wataƙila kun yarjejeniya in ka aure ta za ta ci gaba da aikinta. Wataƙila kuma bayan ka aure ta ka neman mata aikin, ya danganta. Waccan kuma ba ta karatu ba ta yi aiki. Da gaske mata akwai masu rigima su ce to in ka ba da kuɗi da za a kai ta gurin aiki a dawo da ita ₦500 kullum, ita ma sai ka ba ta 500 ɗin nan. To wannan ba adalci ba ne. Saboda ita wannan buƙatuwarta ta wannan abin ne ya zama dole za ka yi mata. Wannan kuma ba ta da wannan buƙatar, saka shi ma ba za ka yi ba. Ina fata ana ganewa. Na haka adalci a taƙaice kamar da mai neman ƙarin bayani ya yi shine wannan abubuwa guda biyar. Wajen ciyarwa dole in ka ciyar da wannan ka ciyar da wannan. Tufatarwa in kai wannan tufafi dole ka yi wannan. Kyakkyawan mu'amala, inda za ka yi hira da wannan ka kula ta, ka yi shawara da ita, ka girmama ta, ka girmama iyayenta, ka girmama ƴan uwanta, dole ita ma ka yi wannan. Ba za ka wulaƙanta wannan wancan kuma ka dinga haba-haba da ita. Sannan wajen gurin zama dole inda ka ba wannan gurin zama ita ma wannan ka ba ta gurin zama. Wajen rabon kwana dole inda za ka kwana da wannan ita ma ka kwana da wannan. Wannan su ne abubuwa guda biyar. Allah ya ba mu dacewa. Da haka wannan shine a taƙaice ga mai tambaya. Allah ya ba mu dacewa, wallahu a'lam. Sai mu ci gaba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أوسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلهافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wannan aya ta sauka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta kwaɗayi wajen jawo kafirai mushrikai akan su shiga addinin musulunci. Annabi yana damuwa matuƙa da gaske, yana shiga cikin baƙin ciki saboda wato rashin shigar su addinin musulunci. Amma a wata aya Allah cewa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakun mu'minin inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fadallat anaquhum laha khadi'in. Wannan damuwa da annabi yake yana bin dukkanin wasu hanyoyi da zai ja hankalinsu zuwa shiga addinin musulunci. To shi kuma Allah kullum baya son ya ga annabi yana shan wahala. Sai ya ce laisa alayka hudahum ya Rasulallah, shiriyar su ba a hannunka take ba, walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai cewa Allah shi yake shirya da wanda ya so. Kai abin da yake akan ka shine ka isar da saƙo. Wa ma tunfiqu min khairin, da kake ɗaukan matakai na hana su wani abu dan su dawo su shiga musulunci. To saboda ma tunfiqu min khairin, abin da kuke ciyarwa na dukiya na alkhairi, fali anfusikum, ladan shi zai same ku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, da abin da kuke ciyarwa ba dan komai ba sai dan neman yardar Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, da abin da kuke ciyarwa na alkhairi, yuwaffa ilaykum, za a cika muku ladansa da sakamakonsa a gare ku, wa antum la tuzlamuna, ku kuma ba za a zalunce ku ba. Annabi alaihi salatu wassalam, wannan aya idan muka kula za mu ga kamar ta yi tanakudi akan wata aya da Allah ke cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah na cewa wa innaka, lalle haƙiƙa kai ya manzon Allah, latahdi ila siratin mustaqim, lalle haƙiƙa kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Anan kuma sai Allah ce laisa alayka hudahum, shiryar su kuma ba a gare ka take ba, walakin Allah ya hadi man yasha. To wannan aya ba ta karo da juna ba. Manzon Allah shi yake shiryawa, ina fata ana ganewa. To amma misali da zaka bayar shine kamar gida ne ko kuma ɗaki ne yake da wata ƙofa. Wannan ƙofar a cikinta akwai sakata, ta waje kuma akwai kwaɗo. Saboda haka sai wani ya shiga cikin wannan ɗakin, sai ya sa sakata ta ciki, wani kuma sai ya sa kwaɗo ta waje ya kulle. Idan na wajen ya buɗe kwaɗon shi, ƙofa za ta buɗe? Ba za ta buɗe ba. Idan kuma na waje bai kulle kwaɗon shi ba, ko kuma bai kwance kwaɗon ba yana jiki, na ciki ya buɗe sakatar, ina fata ana ganewa, ƙofa za ta buɗe? Ba za ta buɗe ba. Sai an yi mai kenan? Sai na waje ya buɗe, sai na ciki ya zare sakata. To haka misali shiriya take a hannun manzon Allah. Shi manzon Allah mabuɗin shiriya na waje na hannunsa, shi yake kiran bayi domin su shiryu. Duk wanda ya amsa kiran manzon Allah ya zama shiryayye. Wannan sakatar ta ciki kuma tana hannun Allah. Duk yadda manzon Allah zai kira bawa zuwa ga addinin musulunci, idan Allah bai buɗe zuciyar ba, shi kuma mutum ba zai karɓa addinin ba. Shi yasa Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah shine ke rufe zuciyarsu, wa ala sam'ihim, da jinsu, wa ala absarihim gishawatun, idan su kuma an rufe, ba sa iya ganin gaskiya, ba sa iya jin gaskiya, in ma sun ji ba za su karɓa ba, saboda mai Allah khatama.
Ya yimke zuciyar, ya rufe ta, ba za ta iya karɓar saƙon Allah ba. Ina fata ana ganewa. Na haka shiriya, annabi shi ke kiran mutane zuwa shiriya, amma Allah kuma shi ke yadda sai shiriyar bawa sai ya karɓa. Muna fata Allah ya sa mu zama shiryayyu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yake cewa lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah. Sadaka ana bayar da ita, shine mubtada din. Lil fuqara'i, ga talakawa, allazina uhsiru fi sabilillahi, wa'anda wato suka kame kansu saboda Allah. Wannan aya ta sauka ne akan Ahlus sufa, wasu daga cikin sahabban manzon Allah, musamman wa'anda suka yi hijira daga Makka suka taho Madina. An ce sun kai mutum wajen 400, sun baro iyalansu a Makka, wasu saboda iyalan nasu ba su da ƙarfin da za su biyo su, wasu kuma iyalan nasu kafirai sun hana su tahowa. Saboda haka sun zo Madina, sun kai mutum 400, ba su da mata, ba sa kasuwanci, kullum suna gaban manzon Allah. Kawai su abin da suke jira, da an ce ga jihadi za a tafi, su ɗauki takubba su je su yaƙi da ɗaukar kalmar Allah. Sannan kullum in aka zo sallah su ne a sahun farko, kullum suna koyon karatun Alƙur'ani dan an saukar da shi ga manzon Allah. Da saboda haka sai manzon Allah sallama yake faɗa wannan aya da Allah ya saukar, yake cewa ita sadaka a bayar da ita lil fuqara'i, ga talakawa, allazina uhsiru fi sabilillahi, wanda suka tsare kansu saboda jihadi da kuma ɗaukaka kalmar Allah da kuma neman ilimin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. La yastadi'una daraban fil ardi, ba su da ikon tafiya don kasuwanci a bayan ƙasa, ba su da kuɗin jarin da za su je su yi kasuwanci. Kawai su suna nan, abin da suke jira kawai jihadi, sai karatun Alƙur'ani, sai sallah. Amma ya hasibuhumul jahilu aganiya, wanda bai san halin da suke ciki ba yana musu kyakkyawan zato, kuma yana zaton cewa mawadata ne. Minat ta'afufi, saboda kame wasu, ba sa tambaya kowa, ba sa bara, ba sa roƙo. Allah ce ta'arifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafan. Daga cikin kamanninsu zaka iya gane su wajen tawadu'u da ƙanƙan da kai da jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Sannan la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa tambayar mutane komai, ba sa bara, ba sa roƙo, sun kame. Ga su ba su da shi, sai su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, idan ba abu ya zo gurin manzo Allah ya ba su ba, amma ba sa bara, ba sa tambayar kowa. Ballantana su zo su nace ma sai lalle sai ka bayar. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuke ciyarwa na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, hakika Allah ya san da wannan abu kuma Allah zai muku sakayya da shi. To wannan aya ba wai su wa'annan talakawa da suke gaban manzon Allah na Ahlus suffa ba, a'a, ko a yanzu akwai mutane da yawa da suke da wannan siffa ta irin wa'annan bayan Allah. Za a gansu ba sa bara, ba sa roƙo, ba sa kasuwanci, ba sa komai. Wataƙila Allah ya aje su ne don yi wa Alƙur'ani hidima. Da yawa ka je ka bincika, za ka samu mutane musamman masu ba da ilimi a zauruka da alaramomi masu tsangayu. Sai ka samu wani mutum ya wuni ya kwana bai taɓa riƙe komai ba, amma ba zai iya bara ko ya nemi taimako ba, yana nan ya kame, ya wadatu da ɗan abin da Allah ya bashi. To irin wannan Allah na ishara akan wa'annan mutane ku dinga taimaka musu. Ina fata ana ganewa. Allah ce idan kuka taimaka musu to Allah ya sani kuma Allah zai muku sakayya da shi. Wannan aya ta sauka akan Sayyidina Aliyu a mafi rinjayen magana, kamar yadda Ibn Jarir Dabari ya kawo. An ce Sayyidina Ali bin Abi Talib yana da dirhami guda huɗu, sai sadaka dirhami ɗaya da safe, ya sadaka dirhami ɗaya da daddare, ya sadaka dirhami ɗaya a fili kowa yana gani, ya sadaka dirhami ɗaya a ɓoye ba wanda ya gani. Wasu kuma daga cikin masu tafsiri suka ce a ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Yana dirhami ko zinare 4,000, ya sadaka 1,000 da rana, 1,000 da daddare, 1,000 a ɓoye, 1,000 a bayyane. Ala halin da wannan aya tana nuna mana halaccin yin sadaka a fili da ɓoye da kuma rana da daddare. Sai Allah ce allazina yunfiquna amwalahum, wa'annan da suke ciyar da dukiyoyinsu billaili da daddare, wan nahari da rana, sirran a ɓoye, wa alaniyatan da a bayyane, falahumu ajruhum inda rabbihim, ladan su yana nan ya tabbata a gurin ubangijinsu.
Wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba a lahira. Allah ka sa muna ciki. Da haka ya halatta kenan ashe kai sadaka a bayyane, kai sadaka a ɓoye, kai sadaka da rana, kai sadaka da daddare. Abin da ake nema shine kawai ikhlasi, kai dan Allah. Ita sadaka a sirrance tana da falala mai yawa, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya lissafa mutane wanda suke yin sadaka da damar su, hagun su bata sani ba, daga cikin mutanen da za su samu inuwa al'arshi ran da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Na haka daga cikin abin da ake nufi da wannan hadisi, wato ba wai ka ba da sadaka ko kyauta ko ihsan da hannunka wannan bai sani ba ne, a'a. Misali yanzu sai mutum ya zo ya maka aiki, da ya maka aikin nan kuka yi jinga da shi, ya maka lebaranci, za ka ba shi ₦1,000. Ai ya san 1,000 za ka ba shi ko? To sai ka tashi ba sai ka ba shi ₦5,000. Ina fata ana ganewa. Kaga farin cikin da zai da jin daɗin da zai misaltu? Ba zai misaltu ba. To wannan ya daga cikin kai sadaka biya minika, wato da damarka hagunka ba ta sani ba. Ko kuma mutumin da kawai yana nan yana cikin wata damuwa, bai san ka ba, baka san shi ba, kawai sai ka aika mashi da wani sako, kila kana da lamba akawun shi, kawai sai dai ka bai san ko daga waye ba. To dai ire wannan abubuwa ne da manzo Allah sallama ke kwadaitarwa, kuma suna sa mutum ya ringa samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا ومن جاءه موعظة من ربه فانتهي فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فينتقم ومن عاد أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار نسيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah yana mana magana akan cin riba, kuma yana gaya mana illolin riba, sannan sai ke gaya mana alamar da za ka gane mai cin riba ranar alkiyama. Kamar yadda manzala ya faɗa mana cewa ranar alkiyama da ka ga mutum yana tafiya a shagiɗe, yana tafiya da shan inna, yana tafiya da paralyze, to ba sai ka tambaya ba, ka san mutum ne da yake da mata biyu ko uku ko huɗu, ya karkata akan ɗaya ya ƙyale sauran, baya kula su, baya ba su haƙƙinsu. To haka kuma idan ranar alƙiyama ta tashi, kaga mutum yana tafiya kamar mai bugun iska, bugun aljani, aljani ya make mutum ya faɗi ya suma, sai ya tashi kuma a ƙara make shi. To da kaga wannan, to ka gane cewa wannan mai cin riba ne, in ji Allah.
Sai Allah ce allazina ya'kuluna riba, wa'annan da suke cin riba, la yaqumuna, ba sa iya tashi daga cikin kaburburan su, faɗo shaidanu min almas, sai dai irin tashin wa'anda wato shaidani yake buge su daga shafa irin ta aljanu. Me yasa? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba, saboda wa'annan ne wanda suke cewa ai shi kasuwanci kamar riba yake, ma'ana sun halatta riba, suna ganin ba komai ba ne. Sai Allah ce ba haka ba ne, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta cin riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo daga ubangijinsa na hani daga riba kuma fantaha ya hannu ya daina ci, falahu ma salafa, abin da ya wuce yana gare shi, wa amruhu ila Allah, amma al'amarinsa na yin afuwa daga gare shi yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa mana ada, wanda kuma ya koma ya ci gaba da cin riba, saboda haka wannan kuma to zai gane kuskuren sa, fa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne ma abota shiga wuta, hum fiha khalidun, su ne masu dawwama a ciki. Allah ya kiyaye mu. To menene riba? Riba kamar yadda aka sani a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci babbar harka ce da ake samun kuɗi da ita. Mafi yawanci kuma masu kuɗi su ne suke wato zuƙar jinin talakawa da ita. Idan kana da kuɗi, misali kana da naira miliyan 1, da kawai sai ka ce duk mai son rance ya zo ya karɓa. Duk wanda ya karɓi naira 100,000, sai ka ce to in ya tashi dawo maka da wannan kuɗin zai dawo maka naira 110,000. To wannan kuɗin da ya ƙara a kai ya zama riba. Ina fata ana ganewa. Kuma wannan manzala salama bai, Allah bai haramta wannan riba ba sai a shekara wajen 8 da hijira. Sahabbai ma da yawa suna ta wannan, akwai wanda business ne ke kenan, saboda business ne wanda ake samu a huce ana cikin jin daɗi. Ina fata ana ganewa, ba sai an sha wahala ba. To saka to duk wanda yake irin wannan mu'amalar ya ba da kuɗi amma in za a dawo a ba shi ƙari, to wannan shi ma haramun ne, kuma nan mai cin riba ne. Kuma ranar alƙiyama zai wayi gari yana tashi ana make shi, yana tashi yana tafiya. Allah ya kiyaye. To amma akwai wani abu da ya kama da riba amma nan ba riba ba ne. Misali kai ne ka je gurin mutum sai ka ce da Allah wani ya son ka ara min naira 10,000, sai baka naira 10,000. Da ka tashi zaka dawo mar da shi sai ka bashi naira 11,000. Wannan riba ce? Ba riba bace. Ina fata ana ganewa. Inda riba take shiga shine kafin ya baka ku yi sharaɗi cewa in zaka dawo min da shi sai ka bani kaza, wannan ya zama riba. Ko kuma na biyu ya zama kai ka san in dai ka karɓi kuɗi a gurin wani, ƙa'ida in za ka mayar masa sai ka mishi ƙari, wannan shi ma riba ne. Amma ya ara maka kuɗi sai kai ka ga dama kaga sai a bari ka ƙara mashi saboda ihsani, wannan ba riba ba ne, kai ne ka ga dama dan ganin damar kanka. Ina fata ana ganewa. Sannan daga cikin irin illolin da riba take, tana jawo fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin abu biyu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da yake aikata su to yana wato neman faɗa da Allah ne tabaraka wa ta'ala, kamar da za mu ja aya ta gaba. Shi yasa za mu ga yanzu duk bala'o'in da aka shiga a ƙasar nan da ƙasashen duniya gaba ɗaya, wallahi mafi yawanci illar riba ne. Domin bankunan mu gaba ɗaya sun ta'allaka ne da kuɗin riba. Manzala salama kuma dama ya faɗa ƙarshen zamani zai zo da duk wanda ma ba zai ci riba ba to sai ya ci ƙurarta. Domin duk kuɗin da yake fitowa yanzu ta ina yake fitowa? Ta banki. To shi kuma banki gaba ɗaya duk bankunan da ka sani suna ta'amali da kuɗin riba. Hatta bankunan musulunci da zaka ji an ce wannan bankin musulunci ne, in ka je ka bi diddigi ka ga dabarun da suke su karɓi kuɗin, sai dai kawai a ce Allah ya yafe mana. Za ka ga abin wato ba za ka ce riba ba, amma yanayin dabarun da suke yi da wani technology da suke amfani da shi wajen su tatsi kuɗi a hannunka, abin sai ya baka mamaki. Shi yasa zaka samu duk inda ake cin riba to Allah yana cire albarka a ciki. Shi yasa Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah Tabaraka wa ta'ala yana wato yana tauye dukiyar da riba take ciki. Wa yurbi sadaqat, yana sa kuma albarka, yana ƙari a cikin dukiyar da take sadaka a ciki. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim.
Allah Tabaraka wa ta'ala baya sakamako mai kyau ga dukkan wanda yake mai yawan kafirci, wanda yake halatta riba. Duk wanda ya halatta riba, wanda yake ce ahalallahu riba wa harama riba, to Allah ya ambace shi da suna wannan mai yawan kafirci ne. Domin da yawa mutane suna halatta abin da Allah ya haramta, to shi kuma halatta abin da Allah ya haramta wannan sabo ne. Da haka idan kana aikin banki saboda larura, to ka yadda cewa duk mu'amalar da kake yi kana aiki ne da haramci, domin aikin banki haramun ne, saboda mai mu'amala ce da kuɗin riba zalla. To amma kuma sai mu tambayi kanmu, shin zai yiwu kuma zana ba ma aikin banki? Ba zai yiwu ba. Dalili shine idan aka ce musulmi ba su shiga aikin banki ba, to tattalin arziki gaba ɗaya zai koma hannun suwa? Hannun kafirai. Daga nan kuma idan tattalin arziki ya koma hannun kafirai, to zai zama duk wani abu namu da muke nema za su yi mana abin da suka ga dama, wanda ko a yanzu abin da suke yi kenan. Akwai mutumin da ya gaya min cewa yanzu in kana neman bashi a banki, idan aka ga sunan ka ɗan arewa ne kai, za a iya wata 6 ana jan hankalinka ba a baka ba, amma ɗan kudu ne yanzu nan sai a baka ka je ka bunƙasa harkokin kasuwancinka. Da haka ashe kenan abu sa larura za a iya yin aikin banki, saboda a darura tabihu ba'dul mahzurat. Larura tana halatta sashin abin da yake haramun ne, ba duka ba, wani daga ciki. Amma abin da ake so shine idan kana aikin banki, to ka tabbatar wannan aikin da kake a ranka ka sani cewa haramci ne, kuma dole mu'amalar da kake, kuɗin da ake baka sani kuɗin ruwa ne, haramci ne a cikinsa. Kawai sai ka ringa istighfari kana yi a matsayin larura, saboda idan musulmi ba su shiga ba, aikin zai zama wato dukiyar ƙasa da tattalin arzikin ƙasa zai koma hannun kafirai. Amma daga ran da ka halatta cewa wannan abin halal ne kake yi, ko kuma wannan kuɗin da kake ci na riba halal ne, to wannan halatta haram ɗin da kai zai iya ja ka zuwa kafirci. Allah ya kiyaye. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ka sa mana cikin su. Wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, ladan su yana nan da sakamakon shi a gurin ubangijin su, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka sa mu a cikin su. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا فاذروا بحرب من الله ورسوله.
Na'am.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam tafa'alu fadhanu biharbin min Allah wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Wa in kana zu usratin fanadhratun ila maisura wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kamar yadda na faɗa, duk lokacin da ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ka ringa ji kamar an kira sunanka ne, an ce wane, sai ka ce na'am, sai ka saurara ka ji me za a ce. Ai kowa ya sani duk wanda ya imani da Allah yana imani da manzon Allah, Mai tsoron Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma sai Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ma'ana ku ƙara jin tsoron Allah kuma ku dawwama akan jin tsoron Allah. Sannan ga umarni na biyu, sai ce wazaru ma baqiya minar riba, ku bar duk abin da ya ragowa na daga riba, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'mine ne sadiqai a cikin imanin ku na gaskiya. Wannan aya ta sauka ne daga cikin sahabban manzon Allah wanda sun saba suna mu'amala da riban da aka haramta, sai abin ya zama wato sun rasa abin yi, suna ganin sun shiga damuwa, suna ganin kamar abin ya takura su, wasu na ɗan rara gefe suna ɗan tattaɓawa misali irin wannan. Sai Allah ya ce a'a, gaba ɗaya za ku batta, babu wata dabara da za ka yi ta riba. Duk wata hanya da za ka bi ta riba to ka batta gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fa illam wato tafa'alu, idan ba ku aikata abin da muka umarce ku da shi na barin riba gaba ɗaya ba, fadanu bi harbi min Allah wa rasuli, to ku sani ga sanarwa nan ana muku izini ku fito, fito na fito da Allah, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne daga Allah da manzansa. Ina fata ana ganewa. Idan dai har za ka ci gaba da cin riba, to ka sani wannan cin riban da kake yaƙi ne da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah yana tsananta wato gargaɗi a kanta saboda me? Irin illa da take haifarwa. Allah ce wa in tubtum, idan ku kuka tuba, kuka batta, kuka dawo, kuka ci gaba da ciniki da siye da siyarwa, falakum ru'usu amwalikum, asalin dukiyarku sai a dawo muku da shi. Da ka ba wani ₦100,000, kana jira ya kama 150,000, to in ya tashi ya kawo maka ru'usu amwalikum, kan dukiyarka 100,000 na ita za a kawo maka. La tazlimuna, ba za ku zalunci kowa ta yin ƙari ba, la tuzlamuna, ko kuma ba za a zalunce ku a ce a tauye muku naku ba. Yanda kuka bayar haka za a ba ku. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. To a nan kamar yadda na faɗa a baya, abu biyu ne Allah ya shelanta yaƙi da Allah idan ba a aikata shi ba. Na farko kan magana aure. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ba wannan nake so in kawo ba. Yaƙi da Allah can inda Allah yake cewa man adali waliyan ko faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ke gaba da masoyina, waliyina, bawan Allah da na yarda da shi, to wannan na mashi izini ya fito, fito na fito mai yaƙi da shi. To sai nan kuma mai cin riba, shi ma yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka dole ne mutum ya guji riba gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. Allah ce wa in kana zu usratin, idan ya kasance ma'abocin takura ne, yana cikin damuwa, yana cikin damuwa, to fa nadratun ila maisura. Mutum ne ka bashi kuɗi, ka ce ya dawo maka da shi kuɗinka da ka bashi ba tare da ka mishi ƙarin komai ba. Ta mana cikin damuwa da takura, yana cika ci gaba. Yana cikin damuwa da takura da ainihin wato matsayi na tattalin arziki. Ina fata ana ganewa. To fa nadratun ila maisura, to zaka iya saurara mashi har zuwa lokacin da zai samu sauƙi na abin da zai samu ya biya ka. Kada ka takura masa ce lallai dole ko yana so ko baya so sai ya fito maka da shi. To kaga wannan kuma ka shigar da shi takura, ka shigar da shi damuwa, ka shigar da shi zai shiga cikin wani hali. Sai Allah ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma da za ku yi sadaka, ku bar mishi, ku haƙura, ku ce wane kana cikin damuwa, na ka takura, baka da kuɗi yanzu, to wannan kuɗin da na baka na ban maka su, to shine fa alkhairi a gare ka in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kun san irin alkhairin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada ga masu irin wannan. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa duk wanda ya sauƙaƙawa wanda yake cikin kunci, yana cikin damuwa, sai ka yafe mishi wani abu da kake bashi, to ranar alƙiyama yanda ka yaye mishi wannan damuwar, to Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai yaye maka wannan damuwar. Man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirati. Duk wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin kunci, to Allah zai sauƙa mishi a duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon sauƙaƙawa. Sannan abu na biyu, Annabi alaihi salatu wasalam ya kwaɗaitar da mu akan yin afuwa da yafiya. Idan har wani abu ya haɗa ka da wani mutum, ya zama ka ya shiga cikin damuwa saboda damuwarka To in ka yaye mushi wannan damuwar, to kai ma Allah tabaraka ta'ala zai yaye maka damuwarka a duniya da lahira. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ce wata
وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، وليسألكم
Na'am.
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Alaysa alaikum
فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allahu Akbar. A wannan aya da malam ya ja ita ce aya mafi tsawo a cikin Alƙur'ani, domin aya ce wadda ta ɗauke sumuni guda. Sannan aya da muka karanta ta ƙarshen nan, wata ko yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Malamai masana Alƙur'ani sun ittifaqi ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a Alƙur'ani. Da wannan aya an ce ta sauka sa'o'i kaɗan kafin wafatin manzon Allah. Wasu malamai suka ce ta sauka ne kwana 7 kan annabi ya wafati. Wasu kuma suka ce kwana 21. Wasu kuma suka ce a'a, sa'a 3 ne ma ya rage manzon Allah ya wafati ta sauka. Kamar yadda aka sani, da yawa mutane a zatansu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ita ce aya ta ƙarshe. To ba ita ce ta ƙarshe ba.
Ita wannan aya ce da take ishara an cika muku addini, daga yau musulunci shine addinin ku. Amma bayan ta sauka wannan a ranar da wato ake Arfa, hajjatul wada da manzon Allah ya yi, to bayan kwanaki 20 a bisa saɓanin ruwaya ko 40 aka saukar da sura iza a nasarullahi wal fatahu zuwa ƙarshe. Shi sa malamai suka ce surar ƙarshe da ta sauka da Qur'ani ita ce iza ja'a. Ayar ƙarshe da ta sauka kuma ita ce wata yawman turja'una fihi ila Allah. Daga nan ma a cikinta za ku gane akwai alama ta ishara zuwa annabi zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya Allah ya gaya mana hukunce-hukuncen mu'amala ta bashi tsakanin mutum da mutum, saboda mahimmancin bashi a addinin musulunci. Da yawa mutane ba sa son ba da bashi, mutane kuma da yawa ba sa son karɓar bashi. Me yasa? Saboda wasu in ka ba su bashi sai ka yi da gaske za ka karɓa. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda wannan shi yasa ba a so, amma bashi kuma alkhairi ne saboda taimako ne. Malamai suka ce sadaka tana da lada, kamar da annabi ya ce a sadaqatu tasuddu 70 baban min bala'i, sadaka tana toshe ƙofofi 70 na bala'i. To amma da zaka ba mutum kyauta, ladan da zaka samu kuma ya fi ka bashi sadaka. Domin ita sadaka duk lokacin da kake yin sadaka, to wanda ya taho karɓar sadaka yana sa rai dama zai samu. Wannan sa ran da ya zai samu, to zai sa farin cikin da zai yi bai kai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba zato ba tsammani ba. Idan ka ɗauki mutum ka ba mutum kyauta bai yi zato ba, farin cikin da zai samu ya fi na ka ba shi sadaka. Shi kuma kullum abin da Allah ke dubawa faranta wa bayinsa, shi yake sawa ka samu wani tagomashi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai malamai suka ce ka ba mutum bashi kuma ya fi ka ba mutum kyauta lada. Kun ga wannan kyauta ka bashi, wannan kuma bashi ne zai dawo maka da shi. Amma me yasa ya fi kyauta lada? Saboda shi wannan ya matsu ne, ya shiga takura. Saboda haka da ya shiga takura ce da Allah wani taimaka min da bashin kaza. To wannan bashin in ka bashi ladan da zaka samu to ya fi ka ba mutum kyauta lada. Abin da ya fi bashi kuma lada shine jingina. Mutum ya takura, takura ta kai, sai ce da Allah wani ga wayata ₦10,000 nake so. Yana ganin ki nemi bashi a gurin ka ma ba lallai ya samu ba. Da haka to ga kadarata ko ga gonata ko ga gidana. To wannan abin da zaka bashi ladan da zaka samu kuma ya fi ka ba mutum bashi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka kula za mu ga Allah abin da yake so shine ka taimaki bawansa. Duk wanda ka taimaka, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Shi yasa zaka samu hatta turawa da suke kafirai sun yadda in dai ka taimaki wani to za su samu wani taimako, tunda su ba san Allah ba. Amma sun yarda cewa su taimaki mutum saboda su ma za su samu sauƙi a gaba a rayuwarsu. Kuma da yawa mutum yana mu'amala, za ka ga yadda kake mu'amala haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai ringa tafi da mu'amalarka. Idan ka zama mai takura wa mutane, za ka ga rayuwarka a cikin takura. In ka zama mai kyautatawa mutane, za ka kai ma rayuwarka a cikin kyautatawa. Idan ka taimaki wani sai kai ma Allah ya kawo maka taimako ta inda baka zato. Ina fata ana ganewa. Na haka mahimmancin bashi shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya guda dan ka ji ya zaka ba da bashi, ya mu'amalar bashi take. Saboda yawa muna yin abu kara zube babu tsari. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba wani abu da ya bari sai da ya tsara mana. In ka ga mutum ya shiga wahala addinin musulunci, to ya bi tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sannan duk lokacin da kai wani abu da Allah ya tsara maka kuma ka bi tsarin Allah, to shine zaka samu lada. Amma idan ka ƙi bin tsarin Allah, to baka da lada. Shi yasa malamai su ce da zaka ci abinci sai ka ce bismillah wa ala sunnati rasulillahi, zan ci wannan abincin da sunan Allah saboda annabi ya ce in yi bismillah. Sannan zan ci abinci don yin koyi da manzo Allah tunda annabi ya ci abinci. To haka ci abincin haka gama za a ringa baka lada. Amma idan ka ci abinci kawai don ka cika koshi, baka da ladan komai. Ina fata ana ganewa. Za ka sa kaya kai bismillah da niyyar za ka sa kaya saboda koyi da manzon Allah, za ka samu lada. Za ka yi tafiya ka je masallaci da niyyar koyin da manzon Allah, za ka samu lada. Duk abin da za ka yi na mu'amala in ka sa za ka yi koyi da annabi, za ka samu lada. Farce in za ka yanka hannunka, farcenka, to ka bincike ya annabi yake yanka farce. To in kai da niyyar koyi da manzon Allah, to duk yankan farcen da za ka yi za ka samu lada. Misali annabi ya tabbata a hadisi, annabi zai yanke farce yana fara yanke sababa ne saboda girmamawa, domin ita ce ake tahiya da ita na dama. In ya yanke ta sai ya yanke wusɗa, sai ya yanke na kusa da ita, Sai yanke ɗan ƙaramin ɗan yatsa. Maimakon ya yanke wannan, sai kuma ya dawo sai ya yanke wannan ƙaramin ɗan yatsan na hannun hagu, sai ya yanke na kusa da shi, sai ya yanke wusɗa, sai ya yanke sababa, sai ya yanke ibahama, babban ɗan yatsa na hagu, sannan sai ya ƙare yankan farcen shi a me? Ibahama na hannun dama. Kaga ya fara da dama, ya ƙare da me?
Dama.
Da dama. Domin Annabi alaihi salatu wasallam duk abin da za a yi da dama yana burge manzon Allah. Idan Annabi zai sa takalmi, yana fara sawa ne da hannun dama. In zai sa kaya, yana farawa ne da hannun dama ko kafar dama. In zai cire kuma, yana fara cirewa ne da kafar hagu. Kai ma in zaka cire kaya, ka fara cirewa da kafar hagu, ko wando ne ko riga ce. In zaka sa, ka fara sa na dama, amma ka yi da niyyar yin koyi da manzon Allah. To duk abin da za ka yi, sai ka samu lada, kuma sai ka samu kusanci a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan ne mutum yake samun wilaya, mutum ya zama waliyin Allah bai sani ba, saboda me? Ba abin da za ka samu kusanci da shi sai ka ɗamfaru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan aya ta mana bayani akan yadda tsarin bashi yake, da yadda za a karɓa, da yadda za a rubuta, da yadda za a yi kaza, da yadda za a yi kaza. Ba rashin yadda ba ne, shari'a ce ta tsara. In Allah kai mu gobe, da izinin Allah za mu karanta, saboda lokaci za mu dakata a nan, saboda muna sa da izinin Allah ranar Asabar jibi kenan za mu rufe wannan tafsiri, kuma roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala nuna mana shekara mai zuwa. Da haka za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana, albarka manzon Allah. Akwai tambaya ne?
Na'am.
Na'am.
Na'am, mai tambaya ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Tambayar ta ita ce, don Allah malam a taya ta da addu'a, mijinta yana yin tafiya. To amma kuma in ya tafi yakan yi tsawon shekara ɗaya bai dawo ba. Sannan kuma yakan yi musu aike, idan ya yi aiken ba sa samun abu sosai a cikin, misali kamar kuɗin da yake aiko musu Na baya isa su, kuma sannan suna da 'ya'ya shida, aƙalla dai kuɗin da yake aiko musu bai fi ₦1,000 ba a kullum, kuma suna da 'ya'ya shida tare da shi.
ba ya isa su.
Sannan kuma in ta yi mai magana akan kuɗi sai ya dinga yi mata faɗa. To shine take roƙon addu'a akan haka."
A dai da addu'a kuma da nasiha ko?
Na'am.
Akan shi mijin. To alhamdulillah, kamar yadda yanzu na faɗa cewa haƙƙoƙi da suke kan maza, ciyarwa, kyakkyawan mu'amala, tufatarwa, wannan abu ne ba alfarma kai mata ba, wajibi ne, dole ne. Naka muna miki addu'a Allah ya fidda ke daga cikin wannan yanayi, kuma Allah ya ba wa ikon, Allah ya ba mijin iko ya gyara. Sannan abu na biyu, bai dace ga magidanci ya tafi ya ban matarsa har shekara ɗaya ba. Domin shari'a ta nuna cewa wallazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wato mutumin da zai ƙyale matarsa baya mu'amala aure da ita, abin da aka yi da shi ne wata 4. Wannan hukunci kuma ba da ka aka yi ba, zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. An tura dakaru sun tafi yaƙi da jihadi. Saboda haka Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, bisa al'adarsa yakan shiga garin Madina da tsakar dare, lungu da saƙo, don ya ji irin koke-koke na talakawa, don ya san me zai maganta musu. Sai ya je wata mata da daddare ta cikin ɗakinta, tana cewa ba don tsoron Allah ba, tana wasu baitoci, da a daren nan sai ta nemo wani namiji da zai zo ya girgiza wannan gadon, ma'ana da sai ta kira wanda zai zo ya jima'i da ita. Haka kenan ta shiga takura ta buƙatuwa zuwa ga namiji. Sai na Umar da ya dawo sai kira ‘yarsa, sai da Hafsa matar manzon Allah. Sai ina son in tambaye ki wani abu, amma zan tambaye ki ne a matsayinki na babata ba a matsayinki na ‘yata ba. Domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayen mu'minai ne. Kamar mace gwargwadon wani kwanaki ne za ta iya haƙura babu namiji a tare da ita. Wannan ana magana da matar da take da miji, ba matar da ba ta da miji ba. Shi matar da ba ta da miji za ta yi shekara da shekaru ma misali, ai dama an ce sa rai da ci shi ke kawo jin yunwa. Amma mai miji ta san tana da miji. Sai da Hafsa ta yi shiru, sai ce a ina son ki bani amsa ne, hukunci nake so saboda a kuɓutar da al'ummar musulmi. Ta ce to gaskiya shine wata 4. Iya haƙurin mace za ta iya ba miji shine wata 4. To shi daga nan sai na Umar ya yi hukuncin cewa ko da an tafi da sojojin musulunci sun tafi yaƙi jihadi, da wata 4 yayi za a ce duk su dawo, sai a tura wa'yansu.
Ina fata ana ganewa. To ga idan muka duba wannan za mu ga cewa duk namijin da zai tafiya ya je ya shekara bai dawo ba, gaskiya akwai haɗari a cikin wannan mu'amala.
Na'am, kuɗin ma ba su kai haka ba, 5,000 ne a wata.
To, saboda wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, mafi yawancin wanda suke wannan tafiye-tafiye, mafi yawanci fa su ba sa zama ba mata a tare da su. Dan bincike ya nuna wa'insu suna sakin layi inda suka je. Ina fata ana ganewa. To kaga kai ka je kana aikata wani abu ba daidai ba, nan kuma ka bata a takure, to dole akwai cutarwa. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah. Ka sani wannan matar da ka ajiye haƙƙinta yana kanka. Ka ta bar iyayenta, ta bar ƴan uwanta, ta bar komai. Abinda Allah yake so shine ka kula da ita da haƙoƙinta. Shi sa Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amala da mata da kyautatawa. Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Da abin da ka san kana son mata ta yi maka na kyautatawa, kai ma wajibi ne ka yi mata. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa hatta kana son matarka ta sa kaya masu kyau, ta yi kwalliya, ta shafa turare, to kai ma wajibi ne ka yi mata kwalliya, ka shafa turare, ka zauna ku hira, ta ganka ta ji daɗi. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah, da mace za ta kalli fuskan mijinta kawai ta ji daɗi, ta farin ciki, za a bata lada 1000 saboda mahimmancin aure. Da zai taɓa jikinta, lada 1000. Da za taɓa jikin shi, da haka aure yana da falala mai yawa. Amma ba yanda za a yi a samu sai fa in an yi shi bisa sunna kuma bisa tsarin yanda addinin musulunci ya tsara. Sannan abu na biyu, ya aiko musu da abin da ba zai ishe su ba, to wannan yana tunkuɗa su ne zuwa ga halaka. Domin abu na farko, wannan matar idan ba mai tsoron Allah ba ce, an gani da yawa, za ta je ta bi wasu hanyoyi da za su samu kuɗin da zai ishe ta. Akwai matar da aka samu cewa tana fasikanci sakamakon mijinta ya batta, abin da yake bata baya isarta, kuma iyayenta sun san tana da miji, sun ƙi su taimake ta, ƴan uwa sun ƙi taimakonta. A ƙarshe wani bawan Allah da ya gano tana cikin wannan takura, sai ya amfani da wannan damar yake ba ta abin da take so, yana biyan buƙatarsa da ita. Kun ga ta aikata haramci, shi aikata haramci, amma ƙarshe wa ya jawo? Mijin ne ya jawo. Kuma shi ma da abin da ya jawo, ƙarshe sai ya samu sakamako mara kyau a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan illa ta biyu, za a iya haifar ɗan da ba nashi ba, yana ciyar da shi, yana sha da shi, ya mutu a ba ɗan wannan gadon nashi, alhalin ba haƙƙinsa ba ne. Kaga wannan ɗan ya cuci sauran 'ya'yan da suke 'ya'yanka ne. Ina fata ana ganewa. Saka akwai illa da yawa, da haka mutum ya ji tsoron Allah. Sannan abu na uku daga cikin illar irin wannan, ƙarshe 'ya'yanka ba za su samu tarbiyya ba, domin na farko ba su san ka ba. Akwai mutumin da na sani, wato yana irin wannan tafiya sai wata 5, wata 6 baya dawowa. Saboda haka sai maƙocinsa shi kuma saboda ihsani, kullum in ya ba 'ya'yan shi kuɗin makaranta sai ba 'ya'yan maƙocin. Idan ya sayo wani abu sai ya sayo 'ya'yan maƙocin. Kaga ihsani ne kuma ya kyauta, abu ne mai kyau. In suna da buƙata ya yi musu. Sai yaran suka shaƙu da wannan maƙocin. Rannan sai shi wannan uban nasu ya dawo, yara suka taho suna murna, ga baba, ga baba. Shi ma ya taho, 'ya'yan shi na farin ciki za su zo gurin shi. Kawai suka kauce suka tafi wurin wancan baban nasu. Shi suka sani, shi yaro ba ruwan shi, gaskiya da gaskiya ne. Aka ce a ranar wani bakin ciki ya kulle shi, gashi ya dawo ya tafiya wata da watanni, amma 'ya'yan suka yi banza da shi, ba san shi ba, suka tafi wurin wancan. Wala daga ranar yau kan shi kiyamun laili, da ya je sati ɗaya biyu sai ya dawo. Dan me? Su shaƙu da 'ya'yan. Domin rashin shaƙuwa da 'ya'ya akwai matsala. Na biyu, ƙarshe wannan matar za ka sa ta ta fara ɗora wa 'ya'yanka talla, idan mai tsoron Allah ce kenan. Wannan tallar za ta hana su zuwa makaranta. Ƙarshe yaranka su taso da jahilci. Shi sa da yawa harkar daba, harkar shaye-shaye, harkar abubuwa da suke faruwa da yawa, bincike ya tabbatar da sa hannun iyaye a ciki. Domin daga ran da ka bar 'ya'yanka ka watsar da su, za su kama wani. In suka kama wani mara tarbiyya ne, ƙarshe zai iya ɗora su akan harka ta rashin tarbiyya. Allah ya kiyaye mu. Da haka duk mai irin wannan magana ta gaskiya ba shi da kyau, abu ne mara kyau. An san cewa kowa da irin ƙaddarar da Allah ya sa mashi a rayuwar shi, wani inda yake daban, inda arzikinsa yake daban. To amma ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ko dai ka ɗauke ta ka kai ta can, ko kuma lokaci zuwa lokaci ka ringa zuwa kana ba ta kulawar da ya kamata, ko kuma ya zama kana ba ta abin da zai ishe ta. Mun faɗa a baya, ba a ce sai ka mata yanda take so 100% ba. Addinin musulunci bai tsara haka ba.
Amma abin da Allah ce li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi, gwargwadon arzikinka zaka bata. Wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Amma ka je ka bata dan abin da yake dan kaɗan, ka sa ta a cikin wani hali na damuwa, na takura, ka sa ta a bara, ka sa ta a maula. Wannan magana ta gaskiya akwai rashin adalci a ciki. Sannan idan baka ji tsoron Allah ka daina ba, tabbas kai ma sai ka ga sakamako. Akwai wasu haƙoƙi guda uku ya kamata mu kiyaye: da haƙƙi tsakanin mata da miji, da haƙƙi tsakanin iyaye da 'ya'ya, da haƙƙi tsakanin malamai da almajiransu. Kun ga wannan haƙoƙin guda uku, wallahi mafi yawanci ba sai an je lahira ba Allah yake sakamako. Da yawa ka kula, duk wanda ya wulaƙanta iyayen shi tun yana duniya Allah zai fara casa shi, sai ya ga sakamako. Haka duk mata da ta wulaƙanta mijinta, ko bayan mutuwarsa sai kun ga yadda Allah zai casa ta. Za ka ganta da 'ya'yan, amma Allah ya hana 'ya'yan su taimake ta, ƙare a wahala. Wallahi wata sai ta yi bara. Haka mutumin da ya wulaƙanta matar shi, ya shiga haƙƙinta, to shi ma an wani abu ke takama da shi, abin zai ƙare da ran shi, ko Allah ya shi wata matar casa shi ta ringa wahalar da shi, ko kuma ya ƙare a wahala. Haka duk malamin da ya koyar da almajiransa suka wulaƙanta wannan malamin, to su ma su sa ido sai sun ga abin da zai biyo baya. Za ga almajiran sun ƙare a wahala, duka muna gani. Ina fata ana ganewa. Shi yasa malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba gaskiya, ya ba mutum uku, ya hana mutum uku. Shi yasa idan aka yi faɗa tsakanin mata da miji, to abin da ake so shine a wannan lokacin da an zo, miji ne mai gaskiya. Ko da ita ce mai gaskiya, ka a bata gaskiya a gaban shi. Ina fata ana ganewa. Domin daga ran da aka samu saɓani tsakanin mata da miji, aka zo wajen sulhu, ka ba matar gaskiya a gaban shi, an gane, to ka ɓata zamantakewa aure. Amma abin da ake so shine sai ka ce miki, a wannan abin da kika bai daidai ba, kaza kaza kaza, ka nuna mata rashin gaskiyarta. In ta tashi, shi wannan mijin kai mishi kata kata, amma ba a gabanta ba. Ka ce ƙarya kike yi, ƙarya kake yi, wannan abin da kaza kaza, ka tsoron Allah, a nusar da shi. Abu na biyu, tsakanin iyaye da 'ya'ya aka samu saɓani, to duk juyin da za a yi, iyaye su ne masu gaskiya. Sai dai in bayan ɗan ya tashi, ka gaya wa iyayen wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne, ɗa yana da haƙƙi, kai musu faɗa, kai musu wa'azi. In ma wanda kake da ikon ka ci mutuncin sai ka ci mutuncinsa akan haƙƙin 'ya'yansa. Amma kaka ba 'ya'ya gaskiya ka hana iyaye a gaban 'ya'yan. Sai na uku, tsakanin malami da ainihin almajiri. Duk juyin da za a yi, malami shine mai gaskiya, almajiri ba shi da gaskiya, sai dai idan ta kama a yi musu nasiha daga baya. Amma wannan tsari na Allah kuma a tafi a haka shine za a samu zaman lafiya, kuma za a samu kyakkyawar wato rayuwa. Da haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalar mu, mu sani duk wanda Allah ya haɗa mu'amala da shi, to manzo Allah ce la darra wala dirara. Kada ka cuta kamar yadda kuma kai ma baka son a cutar da kai. Kuma ka sani za ka haifi ya, za ta yi aure, ba za ka so a yi maka ruƙon, a yi mata ruƙon da kai kai wa ƴan wani ba, ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah biya bukatun mu na alkhairi. Abin da muke tsoron shari'a, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, bukatoci.